محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ƙaddarawarsa da rahamarsa ya raya mu zuwa yammaci, wuni na Juma'a, daren Asabar kenan za mu ce. Wannan Juma'a shine wuni na 11 ga watan Jumada Thani, hijira shekara 1446, wanda shine yayi daidai da 13 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari sake haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa kariya da aminci, Allah ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Insha Allahu ta'ala, kamar kowace mako za mu ɗora cikin darasin da muke yi a Alƙur'ani mai girma, wanda makon da ya wuce Allah bai ƙaddari mun samu daman gabatarwa ba saboda uzuri na yanayin jiki, amma cikin rahamar Allah sai gashi a yau Allah ya ba mu dama, insha Allah za mu samu daman gabatar da wannan darasi ɗin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana, ya sanya mana albarka a ciki, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Cikin karatunmu mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 54 cikin Suratul An'am. In Allah ya so, yau za mu tashi ne kan aya, na'am, aya ta 53, za mu tashi kan aya ta 54, kuma wannan zai zamo darasi na 15 a cikin sura mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فله، ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo gare ka ya kai annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda zaka mu'amalance su shine faqul salamun alaikum, ka ce da su aminci ya tabbata a gare ku. Kataba rabbukum ala nafsihi rahama, Allah mahalicinku ya wajabta wa kansa yin tausayi. Annahu man amila minkum su'an bi jahalatin, cewa duk wanda ya aikata mummunan aiki a cikin ku bisa rashin sani a matsayin ku na masu imani, thumma taba min ba'dihi, sannan ya tuba Bayan wannan aiki da ya aikata na zunubi bisa wauta ko jahilci, wa aslaha, ya kuma gyara, fa annahu ghafurur rahim. To lalle Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Allah ya ce wa kadhalika nufassilul ayat, haka nan muke rarrabe ayoyin namu. Muna yin haka ne walitastabina sabilul mujrimina, domin hanyar mutane mujrimai ta bayyana ƙarara, ta yadda komai cikin komai daren duhun dare da rikicewan al'amari, mutum mai hankali zai iya gane cewa wannan hanyar ɓata ce, wannan hanya ce wacce take kyakkyawa. Imamu Sa'idi, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, a ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda biyu yake faɗin cewa Allah ta'ala ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. Idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo gare ka, ya kai annabinmu, to kai musu gaisuwa irin ta aminci, ta sauƙaƙawa da salama, ka ce da su amincin Allah ya tabbata a gare ku. Wa idza ja'aka almu'minuna, idan mu'mine suka zo wajenka, fa hayyihim, ka gaida su, wa rahibhum, sannan kuma wa rahib bihim, ka yi musu tarba, wa laqihim minka tahiyatan wa salama, sannan kuma daga gare ka abin da ake buƙata ka tarbe su da shi shine gaisuwa da kuma aminci. Wa bashirhum bima yanshidu azaimuhum, sannan ka musu bishara da abin da zai sa musu nishadi akan himmansu, yunkurinsu, wa himamahum, da kuma himmansu, min rahmatillahi, na rahamar Allah, wasi'ati wujudihi wa ihsanihi, da kuma yalwan wasi'ati judihi, yalwan kyauta na Allah madaukakin sarki, wa ihsanihi, da kyautatawansa. Wa hathihim ala kulli sababin wa tariqin yusalu ila dhalik, yusalu lidhalik, sannan ka kwaɗaitar da su, ka zaburar da su akan dukkanin wani sababi da wata hanya wanda za ta kai su zuwa ga samun kyauta da rahama na Allah maɗaukakin sarki. Wannan na daga cikin tarbiyya da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a kai. Kenan cikin ɗabi'u manya-manya da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora shi a kai, yake buƙata ya mu'amalanci masu imani da shi, shine ya zanto mai imani ya zama wanda za a sauƙaƙa masa ne. Domin baka da ɗan uwa sama da mutumin da ya yarda ku yi addini iri ɗaya tare da shi. Duk mutumin da ya yarda da addinin musulunci a matsayinka na musulmi, to shine ɗan uwanka mafi kusanci. Babu wata dangantaka mai ƙarfi sama da wannan dangantaka ta imani. Ukhuwatul imaniyya ita ce ukhuwa wanda tafi kowace ƙarfi. Wannan muna iya fahimtansa cikin kissan Annabi Nuhu alaihi salam, a yayin da mutanensa suka kai makura wajen saɓan Allah maɗaukakin sarki, har lokacin da Annabi Nuhu ya ɗebe tsammani akan imanin waɗannan mutane nashi, da kuma yadda yake jin tsoron yunƙurin da suka yi na halakar da waɗanda suka yi imani 'yan takaitattu ɗin, wanda a wannan lokaci ta kai ga Annabi Nuhu alaihi salam ya yi addu'an Allah maɗaukakin sarki ya halakar da koma wane ne, duk wanda bai da imani kawai a shafe shi ya zama tarihi a bayan ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya amsa addu'ansa, ya kuma turo ruwa sama, ruwa ƙasa, ruwa don a shafe tarihi na al'umman da suke bijirewa bautan Allah, suke iddi'a'in bautan wani Allah, da kuma afkawa manya-manyan laifuffuka masu halakarwa. A yanda wannan ruwa ya zo, Annabi Nuhu alaihi salam, Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi, dama ya sana'anta jirgin ruwa, kuma ya umarce shi ya ɗauki kowane jinsi na halittu, mace da namiji, ya sanya a cikin wannan jirgi ɗin, sannan sai iyalan gidansa da wanda suka yi imani tare da shi. A lokacin da suke hawa wannan jirgin ruwa domin ruwa ya fara yawa don su tsira, an samu ɗaya cikin 'ya'yansa da wata matarsa wanda su ba su yi imani ba su bi shi ba, don haka sai ga ruwa yana neman halakar da su. Annabi Nuhu alaihi salam ya kirayi wannan yaron nashi akan ya zo su hau wannan jirgi tare da shi. Sai ya ce masa, a'a baba, ga wani dutse can. Kumfa ya gani sai ya ɗauka dutse ne. Ya ce zan je in hau wancan dutsen, zai tsare daga ruwa. Tunaninsa wannan tudun in ma na dutsen ne, yana ganin ruwan ba zai iya shafe shi ba. Da haka ya yanke wa kansa hukuncin zai je ya hau wancan dutse don ya tsira. Annabi Nuhu ya ce masa babu wani wanda zai iya tsira a yawan nan rana sai wanda Allah ya wa rahama. Wannan yaro dai tunda bai bi mahaifinsa a turba ta imani ba, ya kasance cikin halakakku. Annabi Nuhu bayan an halakar da waɗanda suke maɓarnata, an tsirtar da shi da masu imani, sai yana kai kokin shi zuwa ga Allah maɗaukakin sarki.
Yana faɗin cewa innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq. Ya Allah, wannan faɗa ne cikin iyalan gidana, ɗana ne, ni na haife shi, kuma alƙawarinka gaskiya ne, ka ce min za ka tseratar da ni da iyalaina. Ya Allah, to ga ɗana, jini na wanda na haifa ya halaka. Allah Maɗaukakin sarki sai ba shi amsa da cewa innahu laysa min ahlika, ai wancan yaron bai cikin iyalanka. Amma me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kore wannan dangantaka na jini da ke tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa, ya ce baya cikin ƴan gidansa? Sai ya ce innahu amalun ghairu salih, saboda shi ayyukansa ba masu kyau ba ne, shi maɓarnaci ne. Don haka ɓarnansa ta sa yanzu an yanke dangantaka tsakanin ɗa da mahaifi. Kenan dangantakan da take aiki a wannan lokaci ita ce dangantaka irin ta me? Ta imani. Da haka ukhuwatul imaniyya ita ce ukhuwan da tafi ƙarfi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata an fahimta. Da haka Allah subhanahu wata'ala sai ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da cewa duk mutumin da ya amsa wannan kira da yake yi zuwa ga Allah a bisa wannan hanya na musulunci, ya zamo mai imani, to duk sa'ilin da ya zo gare shi, to in dai gaida shi, ya yi masa gaisuwa wanda take ɗauke da aminci a ciki, da bakinsa mai albarka ya roƙa masa amincin Allah Maɗaukakin sarki, gaisuwa ta assalamu alaikum, ya masa tarba ta girmamawa, ta mutuntawa, sannan kuma ya sanya masa nishaɗi a cikin zuciyarsa, ya ƙarfafi himmansa da ƙoƙarinsa wajen tabbatuwa akan aikin imani a matsayinsa na jagora na alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da wannan, kuma wannan yana daga cikin ababen da Allah Maɗaukakin sarki ya tarbiyyantar da shi, kuma har Allah ya bayyana mana irin matsayin da ya bashi na cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kana kan ɗabi'u masu girma. Da haka kuskure ne mai girma kuma rashin fahimtar tafarkin manzon Allah sallama ne a samu mai da'awa yana da kaushin hali. Duk mutumin da yake kira zuwa ga Allah kuma aka samu yana da kaushin hali, ba shi da layyinul janib, to bai yi koyi da manzon Allah sallama ba. Koyi da manzon sallama shine ka zanto mai tausasawa ga mutane waɗanda suke masu imani, domin baka da gatan da ya wuce su. Su ne a matsayinka na mai kira zuwa ga Allah, in ka bar duniya su ne wanda za su mai da hankali wajen tunawa da kai da alkhairinka da yi maka addu'o'i. Za su maka addu'a sama da addu'an da wasu ‘'ya'yan da ka haifa ma za su yi maka. Shi yasa babu wata hikima cikin tsananta wa mutumin da ya yadda kai jagoransa ne a addini, to ba hikima cikin tsananta masa da kausasa masa. Kyautata masa da sauƙaƙa masa da nusantar da shi dukkanin abu na alkhairi, to shine yi wa kanka gata, domin da wannan zai tuna ka ko baka nan. Sannan wa rahibhum min al-iqamati ala dhunubi, ka tsoratar da su akan tabbatuwa akan ayyukan zunubi. Sannan wa amurhum bit-taubati min al-ma'asi, ka umarce su da tuba daga ayyukan sabo. Liyanalu maghfirata rabbihim wa judihi, domin su samu gafara na Allah mahaliccinsu da kuma kyautan da Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa bayinsa. Wannan gaɓoɓi guda biyu, da gaɓa ta farko da ta biyu da malam ya fitar mana a ƙarƙashin wannan aya, abinda muke fahimta shine dole mu'allimin rabbani cikin karantarwansa sai ya ɗauki sifofi guda biyu, shine albushara wan nazara. Dole ya ɗauki sifofin nan guda biyu, ya riƙa yi wa mutane bushara, kenan yana kawo musu ayoyin rahama da nusus da suke magana akan yalwar rahama Allah Maɗaukakin sarki da yadda za a yi a same ta. Sannan kuma dole ya zama mai tsoratar da su ayyukan saɓo don kada su faɗa cikin azabar Allah. Don abinda malam ya fitar mana a nan kenan, manzo sallama Allah ta'ala ya umarce shi ya zamo mai roƙon aminci da sauƙaƙawa masu imani, sannan kuma ya zama mai tsoratar da su dawwama akan zunubi.
Domin idan ka faɗa wa mutum hanyar da zai samu amfani, baka bayyana masa hatsarin da ake iya samu a cikin hanyar da zai iya haramta masa samun amfanin ba, baka taimake shi ba, baka masa cikakken gata ba. Domin idan yana cikin daɗin, ran da rashin daɗin ya zo sai ya ɗebe tsammani. Da yawa waɗanda za ka ga suna hanya ta Allah ba sa gajiyawa, jarabawa ya zo sun rabu da hanyar Allah. To asalin tarbiyyar da aka ɗora su akai, kullum ana nuna musu daɗi ne kawai a cikin bin Allah, babu wahala. To in suka dogara akan wannan daɗin, duk da wahalan ta zo ba za su iya tiritin ɗinta ba. Shine sai ka ga mutum ran da wahalan ta zo yana cewa ai aikin addinin ma ba dole ba ne, ai kaza ma, ai kaza ma, sai ga ya watsar da ayyuka da yawa, ko ya koma bin bokaye in wata jarabawa ne ta taɓa lafiyar shi ko dukiyarsa, da abubuwa makamantan irin wannan. Amma duk lokacin da mutum ya zamo malamin da yake karantar da shi dama ya gina shi akan yadda haƙiƙanin al'amari yake, shine hanya ta tsira ita ce bin Allah. A nan ake samun yalwan zuciya, a nan ake samun annashuwa, a nan ake samun nishaɗi da nasarori da kaza da kaza. Sannan a ciki kuma ka nuna masa a hanyar tafiyan nan fa ka guje wa saɓo, domin saɓo kuma yana iya zuwa ya raba ka da waɗannan abubuwan duka. To kaga wannan zai sa ya kai kiyaye saɓo. Kuma duk da ya saɓa wa Allah, ya zama Allah ya janye wata ni'ima cikin ni'imomin da ya masa, ba zai watsar da aikin addinin ba, zai gane to shi ne dama ya sauka shalda, yanzu ya kamata ya an masa an yi alatin ɗinsa ne, an haska masa toci ne cewa ya kamata ya dawo cikin hayyacinsa, domin yanzu ya rabu da hanyar Allah, shi yasa jarabawa ta same shi. To wajibi ne mutane su fahimci wannan. Abinda ake da buƙata da mu wajen mu'amalar mu da masu imani shine kyautatawa da roƙa musu aminci a wajen Allah. Sannan dole mu zama masu yi wa junanmu jan kunne da gargaɗi akan aikata zunubi, mu riƙa umartar junanmu da tuba akan ayyukan sabo, domin da haka ne ake samun gafaran Allah da kyautan da Allah ta'ala ya tanadi wa bayinsa na ƙwarai. Mala ya ce wa lihadha qala, saboda haka Allah ta'ala ya ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah mahalicinku ya wajabta wa kansa tausayi. Allah madaukakin sarki cikin rahamarsa da izzansa da hukunta abin da ya dace da shi, sai ya sanya wa kansa cewa shi mai rahama ne ga bayinsa. Kuma ma ya ce annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslah. Cikin masu imani duk mutumin duk wanda ya aikata wani mummunan aiki bisa rashin sani, sannan ya tuba bayan ya aikata wannan aikin laifi din, ya gyara abin da ya ɓata. Malam ya ce ai fala budda ma'a tarki dhunubi wal iqla'i wan nadami alaiha. Babu makawa ga mutumin da zai tuba, dole sai ya zamo ya daina aikata aikin zunubin, dole sai ya yanke game da aikin, kuma sai ya yi nadama akan aikata wannan laifi da ya yi. Sannan malam ya ce min islahil amal, sannan da kuma gyara aikin, wa ada'u ma aujaba Allah, sannan kuma sai ya ida abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta, wa islahu ma fasada min al-a'mali adh-dhahira wal batina, sai kuma ya gyara abin da ya ɓaci na ayyukan a bayyane da a ɓoye. Kenan duk mutumin da ya aikata zunubi, idan yana buƙatan ya koma cikin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta wa kansa zai musu rahama ta duniya da lahira, to tilas ɗinsa ne sai ya rabu da wannan aikin zunubin, ya yanke akan aikata shi, ya yi nadama akan aikatawa, ya gyara abin da ya ɓata, ya koma yana aikata abin da Allah ya wajabta masa. Duk abubuwan da ya ɓata na ayyukansa na bayyane da muyagun aƙidun da ya zo ya dasa a zuciyarsa bayan da yana nan akan aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, to sai ya karkaɗe wannan ƙuran ya gyara al'amarinsa duka. Fa idza wujida zalika kulluhu, idan aka samu waɗannan sharuɗa gaba ɗaya gabawa mai imanin da ya zo ya yi ɓarna, To fa annahu ghafurur rahim, to lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Ay sabba alaihim min maghfiratihi wa rahmatihi, Allah ta'ala zai kwaranyo musu cikin gafaransa da rahamarsa, bi hasbi ma qamu bihi, za su samu wannan rahama da gafara ne gwargwadon irin abin da suka tsayi da shi, mimma amarahum bihi, daga abin da Allah ya umarce su. Kenan samun gafaran Allah da rahamarsa ba daidai muke ba, gwargwadon kiyaye dokar Allah, gwargwadon yadda kake samun gafaran Allah da rahamarsa. Kenan wannan shine fagen da ake so a yi tsere, a nan ake gasa. Wanda ya fi ka ƙarfin tuba, ya fi ka ƙarfin ikhlasi, ya fi ka kiyaye ayyuka a bisa turban manzon Allah sallama, to ya fi ka samun gafara da rahamar Allah. Duk yadda kake ganin ka fi shi ilimi, ko ka fi shi matsayi, ko ka fi shi abu kaza, ka fi shi abu kaza, in ya ɗara ka a waɗannan, to rahama da gafarar Allah da zai samu ta ɗara naka. Gwargwadon yadda mutum ya tsaye da shi, gwargwadon irin abin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi masa na kyauta. Sai Allah ta'ala ya ce to wa kazalika, kamar yadda kuka ji waɗannan bayanai ɗin, nufassilul ayati, haka dama muke rabe ayoyinmu daki-daki, nuwabbihuha wa nubayyinuha, muke haskaka su mu bayyana su, wa numayyizu baina tariqil huda min ad-dalal, muke tantance mu bambance tsakanin hanya ta shiriya daga hanya ta ɓata, wal ghayyi war rashad, haka muke tantancewa muke bayyana wa mutane su fahimci hanya ta zalunci da hanya ta shiriya. Liyahtadiya bidhalika almuhtaduna, muna yin haka ne kuma don waɗanda suke shiryayyu sai su shiryu da hakan. Wa yatabayyanu alhaq alladhi yanbaghi sulukahu, sannan kuma gaskiyan da ya kamata a bi ya tabayyana wa mutane. Amma idan ba a fayyace waɗannan abubuwa daki-daki, to sai a ruɗe ka, sai wani ya zamo tantirin ɗan iska bai damu da tsaye da sallah ba, wani ma ga fasikanci ga abubuwa daban-daban, kuma ya ce shi waliyi ne, yana raba gafara, baya sallan jam'i, shi kullum a gida yake zaune, amma kuma shi ake zuwa wajen shi wai neman tabarruki da abubuwa makamantan irin waɗannan. To kaga in ba da fahimtar waɗannan nusus ɗin ba, sai mutum ya ruɗu. Yanzu waɗanda suke bibiyan waɗannan suke ganin da su musu gafara, da su ba su aljanna dalilin son wani malami ko son wani shehi ko waliyi ko kaza, ai rashin fahimtar waɗannan ayoyin ne. Amma shi Allah Maɗaukakin sarki abin da ya bayyanar shine gwargwadon kiyaye dokansa, aikata abin da ya wajabta da gujewa abin da ya hana, gwargwadon tsayuwanka a kai a bayyane da a ɓoye, gwargwadon yadda kake samun gafaransa da rahamarsa. Yanayin yadda mutum ya yi sakaci, yanayin yadda kuma matsayinsa da darajarsa take yin ƙasa a wajen Allah. Amma su a wajensu ba haka ba ne. Son ka kawai da malami ko shehi ko waliyi ko kaza shine zai baka matsayi da ɗaukaka. So kawai shine wai zai wadatar. Aga wannan yaudaran kai ne, wanda kuma suka ɗora mutane akan waɗannan sun zamo azzalumai, su kuma da suka bi su akan hakan bai zama musu uzuri ba, ba shi zai hana Allah ta'ala ya haɗa su da su da jagororin su duka ya azabtar da su ba. Duka Allah ta'ala zai haɗa su ya azabtar da su saboda sun bi hanya na ɓata bayan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana gaskiya. Ga ayar Allah ta faɗa, sannan kuma su sun saurari kawai son zuciyar malamansu, sun ɗauki wata shubuha sun gina su akai. Walitastabina sabilul mujrimin, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan ayoyi mun rarrabe su ne, mun yi bayanin su daki daki, filla filla, domin tafarkin mujrimai ta bayyana. Almusila ila sukhutillahi wa azabihi, wanda wannan hanya ta mujrimai ita ce hanyar da take sadar da mutane zuwa ga fushin Allah da azabarsa. Fa inna sabilal mujrimina, domin lallai hanya tafarki irin ta mujrimai, izastabanat wa tabahat, idan har ta bayyana ta haskaku, amkana ijtinabuha wal bu'd minha, to mutum za a samu damar da za a nisance ta a guje mata. Bi khilafi ma law kanat mushtabihatun multabisa, Saɓanin inda ta zamo a cikin shubha mai rikitarwa, mai ruɗarwa, fa innahu la yahsilu hadha al-maqsud al-jalil. To idan har ta zamo haka, to samun wannan manufa mai daraja ba zai samu ba. In har ya zamo gane hanyar ɓata abu ne mai ruɗarwa, to samun shiriyar mutane zai yi wahala. Amma Allah Maɗaukakin sarki da ya bayyanar da hanyar ƙarara, hakan shi zai sa mutane kai tsaye su fahimci hanya kaza ɓata ce. Domin misalsali ba za su ƙirgu ba wanda mutum zai gane waɗannan hanya da wasu ke kira a kan shi, wasu suna da tsawon musulunci, wasu kuma dama suna da su ba musulmin ba ne, hanya ce ta ƙarya, ɓata ce. Hanya dalilan suna da yawa. Duk wanda aka ce maka yana iya yi, shi ake kira a samu, to tambayi wanda yake faɗan wannan magana, kafin a haifi wannan ɗin, wanda suka rayu dawa suka kiraye musu. Duk wani wanda ya riƙe wani waliyi, duk waliyan da ƙungiyoyin ɗariƙu mabambanta suke jingina kansu zuwa gare su, suke ce sai an yi kamun ƙafa da su ake samun dacewa a wajen Allah ko ake samun kusanci a wajen Allah, to tambaye su wace shekara aka haife su. Su ba da tarihin aihuwansu. Sahabban manzon sallama sun san su, sun rayu da su, su da suka rayu babu su, su me matsayinsu? In sun ce sahabbai manzo Allah yana raye, to mu dawo ƙasa, tabi'ai fa sun san su? Shekara 100 kenan bayan ƙarnin sahabbai an haifi waɗannan shehunai da waliyan. Su wanda suka rayu a wannan lokacin, wa suka kira ya haɗa su da Allah? Da sanwa suka bauta wa Allah? Haka waɗannan ƙarnin da ta biyo bayan waɗannan. Kuma wannan ɗin, uban da ya haife shi da uwar ta haife shi, shekara nawa suka yi a raye suna ibada kafin suka haife shi? Me ya matsayin ibadan da suka yi kafin su haife shi? Ina na kakan shi? So Allah Maɗaukakin sarki ba wani abin da ya bar shi a ɓoye dangane da yadda za ka gane hanyar gaskiya da ɓata, sai dai jahilci ko son zuciya ta dawwamar da mutum akan hanyar ɓata. Amma ba su da babu wani ishkal akan fahimtansu. Kuma inda a ce son wani kawai na shigar da mutum aljanna, babu dalilin da Allah Maɗaukakin sarki ce zai ce wa manzon sallama wa anzir ashiratakal aqrabina, e gargaɗi wa makusantanka. Gargaɗi kan ba tsoratarwa ba ne? Ai ba bishara ya ce ka musu ba. Da ce musu ko da bishara kawai ya ce ka musu, yi musu bishara son ka da suke yi sun samu rahama, amma cewa aka yi musu gargaɗi. Tare da Allah ya aiko shi ne mubashiran wa nadhiran, mai bushara da gargaɗi, amma ya ce masa ya musu gargaɗi. Kuma idan son manzon Allah sallama kadai yana shigar da mutum aljanna, ya sa duk barnan da ya aikata Allah ba zai azabtar da shi ba, to Abu Jahal ma, ai Abu Lahab da ake karanta tsinuwa a kansa a cikin Qur'ani, tabbace da Abi Lahabin wa tabba, to da babu ita. Domin saboda murnar aihuwar manzon Allah sallama da aka ce matan ɗan uwansa da ya rasu ta yau ta haifi ɗa namiji, murnan wannan abin da baiwarsa ta faɗa masa ya ce je kina yan taki. Ba soyayya ba ce wannan? Ta masa amfani? Abu Talib, baban Sayyidina Aliyu, wani irin kariya ne da gata bai nuna wa manzon Allah sallama ba? Wani irin wahala ne na duniya bai shiga ba a dalilin Nuna soyayyarsa da manzon sallama. Amma rashin musuluntansa ya sa wannan ya masa amfani? Sannan da Allah ya ce masa yau danginsa gargaɗi, me ya faɗa musu da ya tara su? Ya kira baffansa Abbas, ya kira gwaggwansa Safiya, ya kira ‘yarsa Fatima, ya kira danginsu, ya ce da su kowa ya tsamar da kansa daga wuta. Ya ce fa inni la ughni ankum min Allahi shay'a, domin ni a gaban Allah ba abin da zan iya muku. Kowa ya fanshi kansa daga wuta, a gaban Allah ba abin da zan iya muku. To manzon Allah sallama shi sonsa kawai bai ba wa mutum irin wannan matsayin ba. Ko kuma ka isa ka ce Fatima ba ta son mahaifinta? Me yasa ta ya san tana son shi ya ce amma ta tsamar da kanta, ba ta yi ta fanshi kanta daga wuta? Saboda so babu biyayya baya amfani. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Kullum masoyi mai da'a ne wa masoyinsa. Da haka duk wanda yake son manzon Allah sallama biyayya yake masa, ya bi tafarkinsa, yayi koyi da shi cikin ibada da mu'amala da rayuwa. Amma wanda ya saba wa haka to ƙarya yake, ba da gaske ba ne. Wannan ikirari ne, kuma masu yi suna da yawa. Yahudawa sun riga shi, sun ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Wuta ma ko da za a musu azaba, bayan sun ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, suka zo suka faɗi wancan kuma lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Suka ce to kowa da Allah zai musu azaba na ɗan wasu 'yan kwanaki ne. Me dalilin su? Saboda suna ganin dangantakan da suke da shi da annabawa da manzannin Allah. Fala tatrki taqwa ittikalan ala nasab, faqad rafa al-islamu Salman Farisi wa awda'a shaykh ash-shaqiyya Aba Lahab. Da haka kada mutum ya kuskure ya ajiye aikin taƙawa don wata dangantakan shi da wani babban mutum a musulunci. Domin addinin musulunci ya ɗaukaka darajar Salman al-Farisi dalilin musulunci ne, ya kuma ƙasƙantar da matsayin Abu Lahab a dalilin saɓawa musulunci ne. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Don haka hanyar ɓata a bayyane take. Duk rashin mutuncin da wasu suke yi da sunan addini, su da kansu sun san ƙarya ne. Wai ana kiɗa, ana rawa, ana runguman 'yan mata, wai ana ga rawa kuma ga lada. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda yake lokacin da yake ya san ƙarya yake. Amma matsalan yana ganin lahiran wasa ce. Yana ganin wasa ne abun. Shi yasa kawai ake yin wannan, har ma ana yin wani abin da izgili ne don wai a ba mu wasu haushi. To duk izgilin da za ka yi ma mutumin da yake faɗa maka gaskiya a hanyar imani, kai kana yi ne takaitacciya a duniya, amma akwai lokacin da shi zai rama maka izgilin. Kuma a duniyan duk izgilin kan akwai abin da wani izgilin ma baka isa ka zo ka ce da wani nake yi ba, ka san yafi ƙarfin ka. Akwai lokacin da shi kuma zai rama, kana cikin azaba. Falyawmal ladhina amanu min al-kuffari yadhakun, a wani hali alal ara'iki yattaki'un. Allah ya ce wannan rana ta in aka tashi kiyama, a ranan waɗancan da wa idza marru bihim yataghamazun, in sun zo wuce masu imani suke musu dariya, suna musu izgili, Suna musu zunɗe, suna nuna su, waɗancan wai su ne masu imani, waɗancan wai su ne ustazai, su ne wai kaza, su ne kaza, su ne kaza. Allah ya ce to in aka tashi kiyama kuma, fal yawmal ladhina amanu minal kuffari yadhakuna, a wannan wunin ne masu imani za su yi wa kafirai dariya ta haƙiƙa. A duniyar ma ana musu, to a can ne za a yi dariya ta haƙiƙa. A lokacin da su masu imani suke kishingiɗe alal ara'ik, gadaje irin gadaje masu lilo wanda ake sanya su a lambu, suna kishingiɗa a gado mai laushi yana lilo a cikin lambu na gidan aljanna, suna hango su a yan wuta a cikin wuta suna musu dariya. Sai sun rama. Da haka akwai ranar ramuko, wayan ji masu wasan shaɗi ko ranar ramuko da azaba. Allah ya gafarta mana. Na'am, sai Allah ya ce:
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: qul inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah. Ka faɗa musu ni an hane ni in bautawa waɗanda kuke kira kuke bauta wanda ba Allah ba. Qul la attabi'u ahwa'akum. Ka faɗa musu ni fa ba zan bi soye-soyen zukatanku ba. In ko da zan kuskura in bi, qad dalaltu idan, to tabbas a wannan lokacin da na bata. Wa ma ana minal muhtadin, ban zamo cikin shiryayyu ba kenan. Qul inni ala bayyinatin min rabbi. Ka faɗa musu lallai ni fa ina kan hujja ne daga wajen Allah mahalicci na. Wa kadzabtum bihi, ko kuma kuka ƙaryata da wannan hujjan. Kuma dai ma indi ma tasta'jiluna bihi, abin da kuke gaggawan ya zo muku nan na azaba ba a hannuna yake ba. Inal hukmu illa lillah, hukunci akan wannan a hannun Allah yake. Ya qussul haq, kuma yana ba ku labari ne na gaskiya. Wa huwa khairul fasilina, shine mafi alkhairin mai rarrabewa. Qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi, ka faɗa musu kuma inda a ce abin da kuke gaggawan ya zo ɗin nan na azaba da ikon saukar da shi a hannuna yake, laqudiyal amru baini wa bainakum, to da yanzu al'amarin an hukunta shi ya zama ya da an wuce wajen tsakanina da ku, da yanzu al'amari ya ƙare. Wallahu a'lamu bizzalimin, amma dai Allah shine ya san waye wanda yake azzalimi, shi yafi kowa sanin azzalimi. Mala ya ce ya qulu ta'ala li nabihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah madaukakin sarki yana faɗi wa annabinsa wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi. Qul li ha'ula'il mushrikin, ka faɗa ma waɗannan mushrikai, allazina yad'una ma Allahi alihatan ukhra, waɗanda suke kiran wani abun bauta tare da Allah. Inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah, cewa lallai ni an hane ni in bauta wa abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, min al-andadi wal awthani allati la tamliku naf'an wala darra, na kishiyoyi da gumaka waɗanda ba sa iya mallakan amfani ko cuta, wala mautan wala hayatan wala shukura, rayuwa ko mutuwa ko tashin kiyama ba a hannunsu yake ba. Fa inna hadha batil, lalle wannan barna ne, ƙarya ne. Walaysa lakum fihi hujjatun wala shubha, ba ku da wata hujja madogara da kuke da shi, kai bal ba ma madogara ba, shubha ma ba ku da ita wanda za a ce wai gashi kun riƙe wata shubhan da ta ba ku dama ku bauta ma wani wanda ba Allah ba. Ko shubha babu. Wanda bai yi halitta ba, baya iya mallakan halitta, bai da ikon kashewa, bai da ikon rayarwa, bai da ikon tada mutane a filin kiyama, bai ma san abin da ke cikin zuciyar mutumin da yake tsaye tare da shi ba, to ta wace fuska ne ya cancanci a bauta masa?
Ta ina ne ya cancanci mutum ka kira shi in kana da buƙata? Ko shubha babu akan wannan. Ƙarara kawai wannan ƙarya ne, barna ce, zalunci ne mai girma. Illa ittiba'al hawa, kawai bin san zuciya ne, allazi ittiba'ahu a'zamu dalal, wanda bin san zuciya shine mafi girman bata. Saboda haka ya ce qul la attabi'u ahwa'akum, ka faɗa musu ni ba zan bi son zuciyarku ba. Inda ko dan bi, to qad dalaltu idan, to tabbas a lokacin da na bata. Ai in ittaba'tu ahwa'akum, inda dan ba abin da zukatanku san zuciyar nan da kuke tafiya akai, to da na bata. Wa ma ana minal muhtadin, da ban zama cikin shiriyu ba, bi wajhin minal wujuhi, ta kowace fuska da bara a kira da shiriyi ba. Da haka duk waɗancan maƙaryata masu cewa an riƙe wani da'a in ya ka gan shi ranan kaza an gafarta maka, an aka yi kaza an maka gafara, yana kwashe zunubi, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, bata kawai suke tafiya a kansa. Wa amma ma ana alaihi min tauhidillahi wa ikhlasil amali lahu fa innahu huwal haqqul ladzi taqumu alaihi al barahin wal adillatu al qati'a. Abin da ni nake kai na kadaita Allah da tsarkake aiki ga don Allah shine abin da yake na gaskiya, kuma shine abin da yake da hujjoji da dalilai yankakku a kansa. Kai tsaye baka da wani abin da zaka yi riko da shi mai hujja ƙarara wanda baka shakkan gabatar da hujjanka akan a gaban kowa sama da tauhidi. Wai in ba don riko da wannan tauhidin shine gaskiya ba, ta ina su Ja'far radiyallahu anhu da su kuɓuta a gaban sarki Najashi a Habasha a lokacin da mushrikan Makka suka kullo musu sharri, suka bi su da sharrin har Habasha bayan sun yi hijira? Bayanan da Amr ibn al-As radiyallahu anhu ya gabatar lokacin bai musulunta ba a gaban sarki Najashi, da wani ƙarfin gwiwa da hujja su Ja'far radiyallahu anhu da su iya kare kansu a gaban sarki Najashi ba a yayyanka su ba? Wallahi sai dan saboda kawai dalili da hujja na tauhidi baya ɓoye. Kuma a ko ina aka tambaye ka ji shakka, ka bayyace shi. Wallahi kana lokacin da kake isar da shi a lokacin zuciyar azzalumi take raurawa. A lokacin duk wani abin da ake tsoro akan shi ba zai iya yi ba. Da haka abin da manzo Allah sallama yake kai ya karantar da mu, kuma abin da Allah ya wajabta mana mu tafi a murayu akai kenan na tauhidin Allah, to shine abin da yake da hujja da dalilin da a ko ina zaka iya gabatar da shi. Amma idan mutum munafunci ko lalacewa ya shige shi, to ba zai iya ba. Sai a ci mutuncin addinin, a kawo ƙarerayi da surkullen banza, a zo a ci mutuncin addinin shi, a rusa dokokin addininsa da hurumin, a keta alfarman addinin, ba zai iya magana ba. Kamar yadda yake faruwa a majalisun Najeriya, a zo ana karanto dokan iskanci wanda lafiyayyen hankali ma ya saba ma wannan abin, amma suna ji suna kallo saboda rauni ya shiga zuciyarsu, saboda son duniya. Munafin sun zama munafukai da yawansu, ba sa tsoron Allah, ba sa ma kallon musuluncin a matsayin gatansu ne. Yanzu sun yadda arna su ne gatansu, 'yan daɗi arna. Da haka za a ƙirƙiro dokan cire haraji har a dukiyar marayu, ba sa jin cewa wannan zai jawo masifa wa ƙasan gaba ɗaya. Ana son a halatta auren jinsi, ba sa jin cewa wannan faɗa da Allah ne. Allah ya shirye da mu. Wa ana ala bayyinatin min rabbi, kuma ka bayyana musu cewa ni akan hujja nake bayyananniya daga Allah mahalicci na, ai ala yaqinin mubinin, a bisa yaqini wanda yake bayyananne, bi sihhatihi wa butlani ma adahu, saboda ingancin sa da kuma rushewan duk abin da ba shi ba. Wa hadhihi shahadatu min ar-rasul jasimatu, wannan shaida daga manzon sallama shaida ce wacce take tabbatacciya, la tuqbalu taraddud, wanda babu taraddudi a cikin ta. Wa huwa a'dalu shuhud min al-khalqi ala al-itlaq, kuma duk wani bawa wani halitta da yake cewa ya shaida babu wani abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah, To duk yadda shaidan ta kai wajen makura da ƙarfi, to yana bayan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Da haka yafi kowa gaskata Allah da ba da shaida na yaƙini akan samuwar Allah jalla wa ala. Fasaddaqa biha almu'minun, da haka mu'minai su ma sai suka gaskata wannan shaida. Wa tabayyana lahum min sihhatiha wa sidqiha, sannan kuma gaskiyanta da ingancinta sai ta bayyana ga masu imani, bi hasbi ma manna Allahu bihi alaihim. Su ma din fa yarda da gaskatawan gwargwadon kyautan da Allah ya wa mutum na imani ne. Kamar yadda muka faɗi a majalisi na baya ranar Laraba, shine sahabbai da tabi'ai, in ka auna yawan ibadansu, tabi'ai an samu wanda suke tsantsan yawan ibadan da sahabbai ba su yi irin shi ba, amma kuma haka ba su kai su daraja ba. Me dalili? Saboda gaskatawansu ya bambanta. Sayyidina Abubakar ne Siddiq, Sayyidina Ali ko wani cikin sahabbai yake cewa da za a auna imanin Abubakar da wannan al'umma, Abubakar duk imani sai tarin jaye na al'umma. Aka ce me dalili? Yace saboda ya fi kowa ƙarfin gaskatawa a zuci, amma zunzurutun aiki da gaba akwai wanda suka fi shi. Bal yana daga cikin sahabban da aka rawaito cewa shi shafa'i da wutirin sama a farkon dare yake yi. Amma kaga irin Sayyidina Umar fa, masu kashe dare suna sallah ne. Ga Sayyidina Usman da yakan iya yin sallah daga farkon dare har ƙarshe da raka'a ɗaya, har Allah ya bi shi alqur'ani. Amman huwa qanitun ko amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmatar rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Wannan aya malamai suka ce Sayyidina Usman da shi ake yi. Duk wani wanda zai shiga cikinta ya shigo cikinta ne a bisa yayi koyi da irin wannan aiki na Sayyidina Usman. Da raka'a ɗaya yana iya ƙarar da dare kaf a sallansa, raka'a ɗaya. Amma kaga duk da wannan ya kai Sayyidina Abubakar daraja? Sayyidina Abubakar ya fi shi ƙarfin gaskatawa, tare da shi kuma ya fi shi zunzurutun ibada. Ina fata an fahimta. Don haka kowa gwargwadon yadda ya gaskata wannan shaida na manzon Allah sallama, abin da manzon Allah yake kai na shaida babu abin bauta bisa ga tantance da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad Manzon Allah ne. To kowa gwargwadon yadda ya bi wannan hanyar, gwargwadon irin matsayin da Allah ta'ala yake bashi na daraja a wajensa. Lakinnakum ayyuhal mushrikuna, sai dai ku ko mushrikai, kazzabtum bihi, kun ƙaryata wannan shaida. Wa huwa la yastahiqu hadha minkum, wanda wannan bai cancanta daga gare ku ba. Wala yaliqu bihi illa tasdiq, ba abin da ya dace da wannan shaida sai gaskatawa. Amma wa idza samarartum ala takdhibikum, idan kuka doge akan wannan ƙaryatawan naku, fa'lamu anna al'azaba waqi'un bikum la mahalata wa huwa inda Allah. Ku sani ba makawa azaba sai ta afku akan ku, ba abin da zai hana saukan azaban Allah ta sauka a gare ku. Huwa allazi yunazziluhu alaikum idza sha'a, shine wanda zai saukar muku da wannan azaban in yaso, wa kaifa sha'a, kuma a lokacin a yanayin da ya ga dama. Wa in ista'jaltum bihi falaysa biyadi min al-amri shay. Da haka in kun gaggauta azaban ma ta zo, to ku sani ni saukar da azaban ba a hannuna yake ba. Inal hukmu illa lillah, hukunci a hannun Allah yake. Fa kama annahu huwa allazi hakama bil hukmi shar'i, kamar yadda Allah shine wanda ya yi hukunci da hukunci ta shari'a, ya ce ayi kaza a bar kaza, amma fa amara wa naha, yayi umarni yayi hani, fa innahu sayahkumu bil hukmi al jazai, kuma shi din da shine zai yi hukunci na sakamako, shi zai ba da lada ga wanda ya bi, kuma shi zai azabtar da wanda ya ki. Fa yusibu wa yu'aqab, shi zai ba da lada, shi zai yi uquba bi hasbi ma taktabihi hikmatuhu, gwargwadon yadda hikimarsa ta ga dama. Don haka bijirewa wa hukuncin Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗaya, to abu ne wanda yake mutum bai isa yi wannan ba, dole sai mutum ya kai ga hukuncin Allah. Kuma Allah ta'ala ya riga ya haska hanyar da za a bi mutum ya samu daɗi da hanyar da in mutum ya bi kuma zai faɗa cikin azaba. Wa qassa ala ibadihi alhaqqa, kuma Allah ta'ala ya kissanta kissa ta gaskiya ga bayinsa kawai da wannan qata bihi ma'azirahum, Allah ya yanke musu hanzari. Wan qata'at lahu hujjatuhum, sannan hujja kuma ta riga ta yanke a gare su. Liya halaka man halaka an bayyana Wa yahya man hayya an bayyana, saboda wanda zai halaka ya halaka akan ya san a cikin halaka yake. Wanda zai zamo yana kan addini na gaskiya ya gudanar da ibadansa akan addini na gaskiya akan yana da hujja, ya san abu kaza da yake yi yana da dalili akai. Wa huwa khairul fasilina, kuma shine mafi alkhairin masu rarrabe hukunci baina ibadihi, ciki tsakanin bayinsa, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Fa yafsilu bainahum faslan, da haka shine wanda yake ya rabe tsakaninsu rabewa, yahmaduhu alaihi hatta man qaba alaihi, irin hukuncin da kowa sai yayi wa Allah godiya akai, hatta wanda in hukuncin da za a yi masa azabtar da shi za a yi, sai yayi wa Allah godiya, ya san an masa adalci saboda ya tabbatar da gaskiya akai. Ai Allah ta'ala ya ce to qul lil musta'jilina bil azab, ka faɗa ma wanda suke gaggauta a yi musu azaban nan, jahalan wa anadan wa zulman, saboda jahilci da taurin kai da zaluntan kansu. Law anna indi ma tasta'jiluna bihi, inda a ce abin da kuke ta gaggawan ya zo muku nan a hannuna yake, laqudiyal amru baini wa bainakum, to da tuni al'amarin an yi hukunce shi, an yi tuni ya zama tarihi, an wuce shi tsakanina da ku. Ai fa auqa'atu bikum, da tuni fa auqatuhu bikum, da tuni na afkar muku da abin da kuke nema na azaba. Wala khaira lakum fi zalika, amma babu alkhairi da za ku samu cikin haka. Walakin al'amra inda al-halim sabur, amma al'amarin a hannun Allah yake, wanda yake shine mai haƙuri na juriya akan abin da bayinsa suke masa na ba daidai ba. Allazi ya'sihi al'asuna, wanda masu sabo suke saba masa, wa yatajarra'u alaihi almutajarri'una, masu nuna jara'a, ƙarfin hali akan sabansa suke ta yi, wa huwa yu'afihim, tare da haka kuma ya bar su zauna lafiya, wa yarzuquhum, ya ma ba su abin da suke so na duniya, wa yasdi alaihim ni'amahu, ya kwaranyo musu ni'imominsa na duniya, az-zahira wal batina, na bayyana da na koyi. Kenan mutum ya iya yin bacci, ya kuma samu ci da sha, ya sa suturan da yake so, gina gidan da ya ga dama, ya hau motocin da yake so, ya yi tafantamawa. Wallahu a'lamu bi zalimin, Allah madaukakin sarki shine yafi kowa sanin su waye azzalimai na haƙiƙa. La yakhfa alaihi min ahwalihim shay, da haka ba wani abin da yake kuya wa Allah madaukakin sarki na halayen da su azzalumai suke ciki. Kawai dai yana saurara musu ne, ba wai sauƙi yake musu ba, saurara musu kawai yake su gama tara zunubin, sai sun kwashi zunubin sun tumbatsa da shi kafin Allah ya halakar da su. Shi yasa samun ni'ima ta duniya a lokacin da mutum yake saɓa wa Allah to musiba ce mai girma. Gatan da Allah zai maka shine in ka saba masa ya janye wata, ya kame wata ni'ima cikin ni'imomin da yake baka. To wala Allah sai ka koma ka yi wa kanka fada, sai ka nutsu, sai ka gano ta ina ka saba wa Allah. Allah ya gafarta mana. Abin da zan cike da shi na bayani ƙarƙashin wannan aya ta ayoyi guda biyu na ƙarshe shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce manzo sallama ya faɗa musu cewa qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi laqudiya al-amru baini wa bainakum. Inda a ce abin da kuke gaggawan ya zo muku ɗin nan abin a hannuna yake, to da al'amarin ya riga ya wuce. Wannan bai ci karo da abin da ya faru lokacin da mushrikai suka yi masa wasu abubuwa na rashin kyautawa, har ta kai ga aka ce mala'ika na duwar watsu ya zo masa cewan in yana buƙatan gudumawansa ya musu ruwan duwar watsu duk a halakar da su, saboda abin da suka aikata manzon sallama sun cancanci haka. Sai manzon Allah ya ce masa a'a, ina fatan a tsatsansu a samu wanda za su bauta wa Allah. To kaga a nan wannan aya abin da take faɗi shine manzon Allah yana faɗa musu cewa inda azaban a hannunsa take da tuni ya saukar musu. Gashi a can ko mala'ika ne ma ya zo cewa in ya yarda ya zubo da duwar wutsu ya halakar da waɗancan, ya ce a'a, yana fatan a tsatsansu a samu waɗanda za su yi za su bauta wa Allah. Kuma hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. To in ka kalli abin sai ga kamar akwai ne, kamar akwai cin karo. To amma babu cin karo tsakaninsu. Ina fata an fahimta. Su waɗannan da aka yi maganarsu a cikin aya, ai su suka nemi saukar azaban, su suka roƙi azaban ta sauka. In dai har manzon Allah sallama shi ya isa Kuma abin da yake faɗa gaskiya ne, to sun saba, so azaba ta sauka dan a gano gaskiyansa. Shi yasa ya faɗa musu, to ai inda a hannunsa take, to dan ya tantance shi ya saukar da azaba. Amma waɗancan ba azaban suka roƙa ba, su ne sun yi aikin me? Sun yi aikin wauta da jahilci. Tunda sun yi wannan amma su ba su gayyato, ba su roƙi musu azaban ba. Shi yasa manzon sallama ya ce a'a, yana fatan a samu masu bautan Allah a tsatsansu, kuma abin an samu. An samu makaranta alƙur'ani sosai a garin da bayin Allah wanda suka yi imani na ƙwarai kuma suka taimaki addinin musulunci a tsatsan waɗannan wanda da su ne kuma suka yi wannan me? Suka yi wannan wauta da aikin ta'addanci din. Ina fata an fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abinda muka yi na kuskure da tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya gafarta mana. Na'am, na masu kuna ko? Ranar ma sun kawo naira 1,000. Game da bayanin da aka yi kwanan baya na masu gobara, masu ƙuna, shine rana an kawo 1,000 daga gidan marigayi Alhaji Abubakar Manaja. Shine yau ma an kawo ₦400 don a isa ga su waɗannan da suka samu wannan jarabawa. Allah ya saka da alkhairi, su kuma Allah ya ba su lafiya. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ƙara mana lafiya, ya albarkaci lafiyan, ya ba mu ikon amfani da ita cikin abin da yake so ya yarda da ita. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, malamanmu da suke fama da wannan jinya na karaya, Allah ya taƙaita musu, ya cika musu ladan ayyukan da suka saba yi lokacin da suke da lafiya. Sauran marasa lafiyanmu, mun manta ma akwai gyatuma nan makwabciyar masallaci da take cikin masu aikin hidiman sharan masallaci, mahaifiyarsu ɗan talla kenan, ita ma da ta samu tsautsayi da mai mashin tana nan har yanzu asibiti ana jinya. Muna roƙon Allah ta'ala ya bata lafiya. Hidiman da ta saba yi na tsaftace masallaci a lokacin da take da lafiya, Allah ta'ala ya cika da rubuta mata ladan aikinta. Da sauran marasa lafiyanmu wanda ba za mu iya tunawa da wasu ba, wanda sun saba hidiman addini da hidima wa al'ummar musulmi, a yanzu Allah ya jarabce su da yanayin da ba za su iya yi ba na jinya. Muna roƙon Allah ta'ala ya cika musu ladan ayyukansu, ya kuma taƙaita musu jinyan, ya ba su ladan haƙurinsu. Sannan cikin waɗannan rasuwan da aka yi a kwanakin nan, nake samun labarin hidima na addini da ɗaya take, ita ce Maryam Ahmad, matan Alhaji Murtala Said kenan. Cikin masallatan da muke da su a garin nan, akwai masallacin da ta ɗora wa kanta lokacin da take raye, duk ranar Litinin sai ta sai man fetur ta bayar ana zubawa a inji, har lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari rasuwanta. Banda kuma waɗansu hidima na sirri da take yi wa iyayenta, wanda ya sa su kukan da ba za su iya mantawa da ita ba. To wannan yana daga cikin abin da ake fatan mutum ya samu bayan shaidan da ake so mutum ya samu bayan mutuwansa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata, ya cika mata ladan waɗannan ayyuka nata. Kuma mu ma abin da ya kamata kenan, mu yi ta ƙoƙari mu yi guzuri wa kanmu kafin tafiyan ta zo, domin ba makawa. A ranar Laraba darasin da muka yi, mun ƙarƙara babi da yake magana akan falalan tuna mutuwa. Ba haka ba ne? Abin da muka tattauna akai kenan. A wannan daren ni sai da Allah ya aiko min da wata jarabawa, wani ishara na yadda ɗan adam zai iya fahimtar yadda mutuwa take zuwa masa. Domin mun kammala karatu lafiya ƙalau, na tafi gida na kwanta. Misalin ƙarfe 1:05 haka Allah ya turo min da wani jarabawa. Numfashi na tsayawa ya cak, ina kwance. Ji ne kamar wani abu ya zo ya toshe duk wata kafa da iska zai iya shiga cikin jikina, ta baki da hanci da kunne da ko'ina. Na yi yunƙuri na tashi na zauna. Zaman da na yi sai na ji kamar abin ƙara haurowa yake, numfashin ya ƙi dawowa. Sai na koma na kwanta ina kallon sama. A hakan bai dawo ba. Na juya ta hannu ɗaya, bai dawo ba. Da na juya ta ɗaya hannun shine sai na fara shaƙan numfashi a daidai wannan lokacin. Kun ga wannan ita ce alaman yadda ajali yake zuwa wa ɗan adam. Yanzu da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta ajalin a lokacin, yadda nake zaunan nan, tashi da ne na zauna da sai in miƙe.
Ko in ci gaba da zama. Da na ci gaba da zama, numfashin ba zai dawo ba. Da na miƙe ma ba zai dawo ba. Amma da Allah ya ga daman kawai ya nuna min ishara, tunda na yi darasi akan abun na tashi, ya nuna min isharan cewa mutuwan nan tabbas ana buƙatar tuna ta kowane lokaci, kuma in ta tashi zuwa kwatsam take zuwa, sai ya nuna min isharan kuma sai ya bani dama na ci gaba da rayuwa. To haka al'amarin yake. So mutuwan nan kwatsam take zuwa wa mutum, kuma in ta zo baka da wani abin da zaka iya yi, domin a lokacin ba zan iya magana ba, kuma ba aikin da zan iya yi, ba iya magana kuma ba iya yin aiki. Da haka shi yasa in wasiya da aka yi, manzon sallama ya ce kar ka bari ka yi darare ɗaya, biyu, uku kana da wasiyan da kake so ka yi baka rubuta ta ba, saboda ba sanar da kai da a yi mutuwan ba. Kar ka yi wasa da aikin sabo, in ajalin ya zo ba lallai harshen ka ya samu damar furta istighfari da tuba ba. Tafiyan kawai, to tafiyan za ka yi, shikenan. Duk wata gaba da take aiki Allah ya riƙe ta, ba yadda za a yi ta iya yi. Don haka mu ji tsoron Allah, mu riƙi guzuri kafin ajali ya zo mana. Kuma wallahi har karatun nan da na zo nake yi a yanzu, muga karatun da nake ni kaɗai na san yadda nake ji a ƙahon zuciyata. Dan har ƙarfe 5 na yammacin yau ban yi tsammanin zan iya yin karatu ba. Har ƙarfe 5 ban yi tunanin zan iya yin karatu ba. Kuma karatun nan yanzu inda a tsaye ne wallahi ba zan iya yin na minti 10 ba. A yanzu hakan nan da nake, wallahi inda a tsaye ne ba zan iya yin minti 10 ba. To ko abin da mutum da ya riƙa dubawa shine ka yi ƙoƙari ka riƙi guzuri. Mutuwan nan koyaushe za ta iya zuwa maka. To ka yi tanadin abin da Allah ya ƙaddara ka samu, ka yi tanadinsa, domin shine guzurin da za ka tafi tare da shi. Tafiya ce mai nisa, duk abin da ka tanada na guzuri sai ka raina kanka. Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da ƴan uwan musulmi da suka rasu, mu da muke raye Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ta'ala ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sa wa tamu lafiyan albarka. Allah ya ba mu ikon gyara ayyukanmu. Wannan hali da ake so a jefa al'umman musulmi da al'umman ƙasar nan a ciki na tsanani da kunci da bala'o'i bayan wanda ake ciki, ya Allah muna roƙonka, Allah ba mu da gata in ba kai ba, Allah ta'ala ka zamo gatan mu. Allah ka shiga cikin wannan al'amari, Allah ka shiga cikin wannan al'amari. Allah ta'ala kada ka ba mu waɗannan azzalumai ikon aiwatar da abin da suke so su aiwatar don zaluntan bayinka. Allah kada ka ba mu waɗannan azzalumai ikon aiwatar da abin da suke so su aiwatar don zaluntan bayinka. Ya Allah ta'ala ba mu da gata in bayan kai, kai kaɗai kai ne madogaran mu, kai ne majinginan mu. Ya Allah ba mu da wanda zai iya mana kawo mana ɗauki akan wannan al'amari in ba kai ba. Ya Allah ta'ala ka nuna mu waɗannan azzalumai ikonka mai ban mamaki wanda yake lalata da tarwatsa dukkanin al'amarin makiri azzalumi mara tausayi. Allah ta'ala ka nuna mana ikonka a kansu. Allah ka nuna mana cikan damƙanka mai tsanani akan waɗannan azzalumai. Allah ka nuna mana ikonka na yadda kake damƙan azzalumai akan waɗannan azzalumai. Allah ta'ala ka bar mu mu zauna lafiya, mu gode maka, mu yi maka ibada yadda kake so ka yarda da shi. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم.